Excellency, ba ka ganin abin a iya cewa kamar da wuya, duba da abu ne wanda aka yi shi a bayyana a idon duniya?
To suna da kunya ne? Ai ba su da kunya.
Yanzu me kake so ita hukumar INEC ta yi?
Ta yi gaskiya. Abin da ta faɗa ɗin nan mun ci ta bayar. Kar ta sake shigo da sabon rahoto. A yanzu sabon rahoto za su je su rubuto.
Wani zai ce wai me zai hana ku bari wai iya gudun ruwansu?
To an ka ba su ai abin da za su yi, mun ga mun san ruwan gudun nasu, ba ai gani za mu yi, mun sani abin da za su kawo kenan.
Yanzu me matsayar ku jam'iyyar ku ta NNPP akan wannan batu?
To ai ni ba jam'iyya ba ne, jam'iyya za su yi. Ni maganar jama'a jihar Kano nake maka. Jama'ar Kano na tabbata za su tashi da baƙin ciki. Jama'ar jihar Kano ba tumaki ba ne, mutane ne masu daraja, mutane ne tsayayyu, mutane ne kuma suka ce a'a, a nan suke tsayawa. Wanda kuma gashi an gani. Yanzu akwai an yi zaɓe, akwai wanda aka ce ya ci da ƙuri'a 49 an ba shi. Mu gashi wajen 130,000. An ce
Mai girma sanata, wasu za su iya cewa kamar wannan abin da kake zargi ne domin ba abin da.
To ka jira ka gani ma saura minti nawa in zargi ne. In ƙirga za su yi duk abin da aka yi an yi, a yi abin da za a yi gaban mutane mana. A yanzu rahoto za a je, wataƙila ma sun dawo suna nan za su karanta rahoto. Amma mun gaya wa wakilan masu kar su yarda da abin da za a zo da shi. Kuma wannan a tabbata zai jawo babban matsala.
Excellency, idan abin da kuke tunani ya tabbata, ba fata ba, wannan hukunci za ku ɗauka?
To na hukunci ne mutane za su yi hukuncin su. Ni ne zaɓe, ƙuri'a ta ɗaya ce a ciki. Kana ganin ƙuri'a duk da wannan fashe-fashen akwati da overvoting duk namu ne. Amma mun fitar da ƙuri'a kusan miliyan 100, a miliyan 130.
Mun gode.